Da mu da matanmu da 'ya'ya, tun daga kan Tinubu, duk mutumin da yake da aiki wurin jefa al'umma cikin bala'i, Allah ka jefa cikin bala'i.
Tinubu, God go punish you, punish your family. Thunder fire you, fire your useless family, fire your children, make your children die for plane crash. Wetin dey happen sef? Na season of onion, pepper, tomato, okra. See wetin person still dey buy for season now, 50 naira. Imagine when e go reach January, February, March. Na be say poor person no go fit afford to buy food for market. Wetin dey happen? And una say make we no talk, say una go arrest. Thunder go fire you, Tinubu. Na me talk am. Make una come arrest everybody finish. Wetin dey happen? Una wey even sit down for house now say una no dey, every day na e suppose to be protest. I no dey understand wetin dey happen now, Tinubu. Una go say make una hold una governors. Na governor na increase fuel price. See wetin person still dey buy 50 naira for season of onion. Imagine when e reach January, February, March. Wetin dey happen now, Tinubu? Na crime say you lead country? Why be say your own administration now dey bring frustration? And una say make una, thunder go fire Tinubu, God go punish am, go punish him old age, make God cripple am.
Akan me? So muna kira ga gwamnati su ɗauki mataki, su yi abin da ya dace. In ba haka ba, za mu yi declaring spiritual abin ga devotion, addu'a za mu yi tun daga Litinin. Ina kira ga duk wanda Allah ya bashi iko, mu tashi da azumi, da mu da matanmu da 'ya'ya, tun daga kan Tinubu. Duk mutumin da yake da aiki wurin jefa al'umma cikin bala'i, Allah ka jefa cikin bala'i. Kowa ya tashi da azumi, duk wanda yake da dama, ran Litinin Allah ya kai mu, matukar kana da lafiya, kana da zarafi, kuma abin da za ka yi in ka kai buɗe baki, abin da za ka yi addu'a kenan, tun daga kan Tinubu zuwa ƙasa. Duk mutumin da yake da hannu wurin jefa mutane cikin bala'i, Allah ka jefa cikin bala'i. Allah kar ka sa ya zauna lafiya. Allah ka tozarta shi da shi da 'ya'yansa. Allah ka haɗa shi da musiba ta safe, ka haɗa shi da musibar rana, ka haɗa shi da musibar dare. Duk mutumin da ya jefa talaka cikin bala'i, Allah ka jefa cikin wuta. Ya Allah, kar ka raya shi da lafiya, kar ka sa ya rayu lafiya, kar ka sa ya gama lafiya. Wannan abu yayi yawa.